Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara kashi na 17. Fushin da ya ɗauka bai yi tasiri akan Hammadin ba, yana gani shi ma sai ya share shi, share da ta ƙara ƙuntata zuciyar shi. Shi yasa ya dawo wajen DJ, idan ita ta ce Muhammadi za ta mayar da Bukar ba zai ƙi ba, dole zai haƙura. Amma ita ma yana ganin babu alamar nasara akan haka. Shi yasa yanzu da yake kallon ta ya kasa furta mata kalmomin da suka kwana biyu suna yawo akan shi. A karo na farko a tsayin wani lokaci da wani abu mai yanayi da tsoro ya cika ƙirjin shi. Ki zaɓi ɗaya, ko ni ko Bukar, ki zaɓa DJ, ko ni ko Bukar. Haka yake so ya ce mata, sai kalaman suka makale masa. Saboda idan ya taɓa ganin soyayyar shi a cikin idanuwanta, a 'yan kwanakin nan ya ga yadda za ta iya jingine komai akan Bukar, akan yaron nan da baya kusan gani. Yaron da yake jin tsanar shi tun daga ƙasan zuciyar shi, shi yasa ya miƙe ya bar mata ɗakin. Ya bar ta da soyayyar Bukar ta zaɓa akan shi. Idan aka ce lokaci kan tafi da komai, sai DJ ta ji magana ta yi mata nauyi. Idan aka ce komai za a iya nufin komai kenan? Anya, anya lokaci kan tafi da komai? Da sun ce lokaci kan tafi da wasu abubuwan za ta fi yadda, saboda ta ga shaida akan girman su take ganin wannan shaidar, akan yadda riƙon Saratu ya dawo hannun Abu, akan abubuwa da yawa. Cikin abubuwan nan har da cire da ta yi da samun wani rabon, bayan shekaru 10 car da suka wuce mata ba tare da ko ɓatan wata ta sake yi ba. Iya rabon kenan, ta binne wasu, ga uku nan sun rayu. A cikin abubuwan da lokaci ya kasa tafiya da shi, shine tsanar da Datti ya yi wa Bukar. Bukar inda wanda duk hanya za ta haɗa da shi a Maraki, babba ko ƙarami, sai hankali da karamcin shi sun taɓa shi. Bukar da duk wani abu da zai shiga hannun shi, burin shi ya raba tare da wanda yake ganin sun fi shi buƙata. Bukar ɗinta, Bukar mai sanyin halin nan. Bukar mai taushin zuciyar da bai tsaya akan mutane ba kawai har da dabbobi. Bukar da za ka ga ana ruwa ya koro duk wata kaza da zai gani cikin gida, ya saka sa a ɗakin da ya zama nashi ne a gidan Hammadi. Har sai an gama ruwan sama zai buɗe ya fito da su. Bukar da zai hango tsuntsuwa ta makale a sama. Duk faɗan da Abu za ta yi ba zai samu nutsuwa ba, sai ya taka ya warware mata abin da ya ɗaure ta. Bukar da ke son tsuntsaye da dukkan zuciyar shi. In sa aka maka mana Bukar, duk kalar da kake so. Hammadi kan ce masa idan yana labarta masa wani kalar tsuntsu da ya gani. Yana ba shi labarin shi da yankin da ya ji labarin an fi samun irin nau'in tsuntsun a wajen. Sai dai yi dariyan nan. Dariyan nan tashi da za ga kyallin ta cikin idanuwan shi. Ai zuciyata ba za ta nutsu ba idan na tsare shi a waje ɗaya. Baccin kirki ma ba zan iya ba. Ko ni da kafafuwa na ba ko na gari za su iya ɗauka ta su kai na ba zan takura idan aka tsare ni waje ɗaya. Balle abin da aka halitta ma fukafukan da zai iya tsallakawa ƙasashe. Kafin Dije ta farta Bukar daban ne, halayen shi sun nuna haka. Komai da zai ya bambanta shi da yara sa'annin shi. Babu yanda za a yi, Bukar ba zai shiga zuciyarka ba. Sai dai shiga da yi mata Datti daban ne, baya iya ɓoye tsanar shi. So ɗaya Bukar ya gwada kiran shi da baba, kamar yadda Jisu Julda suna kiran shi. Ni ba babanka ba ne, kaka ƙara kirana da baba, suna na Datti. Lokacin da ya faɗa wa Bukar, su duka sun ɗauka ya yarintar da zai riƙe magana. Amma sai ranar ta zama rana ta ƙarshe da Bukar ɗin ya sake kiran shi da wani suna ma baki ɗaya. Yana shiga ya gaishe da DJ, baya zama. Inda duk za ta so baya zama. Ko abinci ta zuba masa zai ce mata ya riga da ya ci abinci ko kuma baya jin yunwa. Duk wani abu da zai haɗa hanyar shi da Datti tun da ya fara hankali guje masa yake yi. Abin mamaki yana cikin shakuwar da take tsakanin shi da Julɗa da Yalwa. Saboda shi sai ta wuni su ma bata gansa ba. Suna gidan Abu. Sai dai ta kulle gidan idan ta gama abin da take yi ta shiga can saboda kaɗai ce sai a addabe ta. Tana da yaƙinin duk soyayya da take yi wa Bukar ba za ta yi masa riƙon da Hammadi da Abu suke yi masa ba, balle kuma Babuga. Da da hannunsa yake ba zai taso da irin tarbiyyar da yake da ita ba a yanzu. Ba ita za ta gaza ba, irin sankartar da Julɗe ya taso ciki ne za ta nakasa rayuwar shi. Kamar yadda take ganin ta yi wa ta Julɗe har da Yalwa ma. Yaran ta bata isa ta tsawatar musu ba saboda makauniyar soyayya da take ɗauka ya ɗora a kansu. Laifi in har ba shi ya ga sun yi ba, faɗa idan har ba shi zai musu ba, babu wanda ya isa. Idanuwan shi kullum cikin ganin laifin yaran wasu yake, bakin shi kullum cikin aibata yaran wasu yake, da ɗora ayar tambaya akan irin tarbiyyar da suka samu. Tun da yana magana har ta gaji ta saka masa ido. Bakin da ta dai akan yaran da ba Julɗa da Yalwa ba, kaf Maraki sai Saratu ce da ta ciri tuta ta tsira daga shi. Saboda babu wanda ya ɗauka zai so wasu yaran da ba su fito daga jinin shi ba sai ita. Baba am takan faɗi. Saratu kan kira shi da babanta, Saratu kan saka kujera ta zauna a bakin ƙofa idan lokacin dawowar su Datti yayi. Saratu za ta ruga wajen Datti, ko da shi da Hammadi ne a tsaye kuma su duka suka buɗe mata hannayensu. Sai ya zama kamar gasa ce take yi da su Julɗe. Gasar da suka riga da suka ban mata kambunta akan soyayyar Datti. Shakuwarsu za ta baka mamaki, kara irin na Hammadi, ko na rana ɗaya bai taɓa kiran Saratu ta tashi ba, sai dai ya ce ‘yar Datti. Julɗe na da gaddama idan ya kafe akan abu, babu wanda ya isa ya tankwara shi, kuma bai sanya nemi wani abu ya kasa samu ba. Yalwa na da yawan fara'a, tana kuma gudun ɓacin ran kowa. Idan ka ga kafiyarta, to akan ɗan uwanta ne, akan Julɗe ne da take nuna bata da wanda ya fi shi a duk faɗin duniya, ciki har da dattijan da koda tana ƙarama, idan tana kuka Julɗe ne yake lallashin ta ta yi shiru. Idan abu take so sai dai su ji a bakin Julɗe, idan har Yalwa ta kafe, to akan wani abu ne da Julɗe yake so, Dije ta nemi hana masa. To su dukan biyun za su haɗu su butsare mata. Saratu a gefe ɗaya, kowa idan ya kalle ta zai ɗauka zai ga Hammadi a tare da ita.
Idanuwan nashi ne har yankansu iri ɗaya ne, sai dai idan Hammadi ya kalle ta, za ka ga sanyin halayyarsa da yake cikin su. Idan Sarar ta kalle ka babu wannan sanyin a cikin idanuwanta, kamar nan da irin na Fenda ne. In ka san Fendo Sarar ta gifta, sai ka san cewa jinin ta ce, saboda ta taso a hannun Abu. Saboda yadda Abu take tsaye akan tarbiyyarta, zaka ɗauka kaf marake sai ka tuna zaka sami nagartattun halaye irin na Saratu. Daga jikin Hammadi ta fito, kowa shaida ne, amma duk ne madubinta, idanuwanta akan data da duk wasu halaye nashi yake. Tana da zafin rai, tana da riƙo, ko faɗin yarinta idan ya haɗa su da Julɗe, da yadda duk take nacin ganin ta kusa da shi kuwa ya kwaɗe ta. Saboda alamu da yawa na nuna yadda nata jinin ya haɗu da nashi. Shi ɗin nashi jinin bai haɗu da nata ba, yana zaune za ka ga tashin mace shi ta kwaɗa masa wani abu. Ko kayanta ne ba a isa a bayar da su a gabanta ba. Wuni za ta yi tana kuka, da safe tana tashi za ga ta sake saka wani sabon kukan, sai ta yi kwanaki tana wannan tashin hankalin, da idan data ya je zai goyi da bayanta. Ku daina bayan mata da kaya tunda ba ta so, ko ni ba na so in saka kayan in cire san bayar, gara ma in ɗinka mata sabo wanda bai kai nawa ba. Kai kawai Abu takan girgiza, ba ta ƙara furta komai, saboda idan halayen da takalma ne ba su Sarar ta saka ba, inda ɗauke kafafuwan shi ne take saka nata. Sawayen shi ne take takawa suna shigewa ta cikin kafafuwanta suna rabuwa tsakanin zuciyarta da kanta. Haka kawai sai zuciyata ta dinga tsinkewa idan ina duban yaran nan. Halayensu na zauna min a zuciya, wani lokacin kuma sai su bani tsoro. Tunanin ya gobansu za ta kasance kan hana da bacci a wasu darara. DJ ta faɗa ma Abu lokacin da Julɗe ya shigo gidan ba tare da sallama ba, balle ma sakaran zai gaishe su. A zuciyar shi ya gaishe su da safe, baya buƙatar sake musu wata gaisuwar. Murmushi Abu ta yi, idan ta ce tsoron nan babu shi a tare da ita za ta yi ƙarya. Allah dai ya raya ya shirya mana, ta iya fartawa. Amin. Amin ɗin Dije na tsayawa a iya zuciyarta saboda nisan da tunanin ta yi. Yalo da Sarar take kallo tana jiyo dariyar Yalo daga inda take, kafin ta Sarar ta ratsa cikin tunaninta. A cikin duniyarsu zaka ji yadda ba su da wata matsala. A cikin duniyarsu zaka ji yadda ba san wata kaddara ba balle abin da ta tanadan musu. Hannu ta tana share hawayen da ya zubo mata, wani irin zafi zuciyarta take yi da ta manta lokacin da ta ji irin shi. Filin da Bukar ya bari na ƙara yi mata girma kamar babu kowa a duniyar ta sai shi kaɗai. Dan Allah ki yi haƙuri DJ, addu'a zaki bi shi da ita. Allah ya tsare shi duk inda zai shiga. Idan wuta ce take ji a cikin kirjinta, maganganun Abu sai suka ƙara zama mata kamar ta ƙara zuba mata itace ne a ciki. Me yasa Adda? Me yasa tunda na haifi Bukar babu abin da yake so sai ni santa da ni? Numfashi Abu ta sauke cike da neman kalaman da ya kamata ta yi amfani da su wajen tausar Dijan ko za ta samu sauƙi. Ji nake yi kamar tunda na haife shi ban huta ba. Tunda na haife shi nake kokowa da ya zauna kusa da ni saboda ina ganin kamar hakan ne kawai gatan da zan iya bashi. Kafin ya wannan girman sai take jin bashi da zabi a duk wani abu da ya danganci rayuwar shi. Shi yasa take ƙoƙarin ganin ta zaban masa. Shi yasa tun farko ba ta son yana bar gidan Babuga. Ina so in je wajen su Madu. Da wannan kalamin ya fara. Ta so ta hana. Har aka saran ta so ta raba shi da ƴan uwan da jini ya haɗa su. In Dije, kar ki fara. Kar ki ce za ki raba shi da su. Yaron yana da hankalin da ya girmi shekarun shi. Duk inda ba kya so Babuga ne baban shi. Inda da zan yi ƙoƙarin mai masa wannan gurbin ba zai goge hakan ba. Bukar ya san Babuga ne baban shi. Hana shi raba gidan zai jefa masa wasu tambayoyi a zuciyar shi da za su rikita tunanin shi. Haka Hamadu ya ce mata, shi yasa ta bari, shi yasa ta Bukar yana zuwa gidan Babuga. Tunanin Bukar da Hamadu ya hango zai rikice idan ta hana shi raba gidan Babuga shine ya faru. Kuma za ta ɗora laifin akan ta ne kawai. Saboda duk zuwan da zai ya dawo yakan zo mata da labarai mabambanta. A bakin shi ta san kaf sunayen yaran Babuga, har a wani lokacin tana ƙoƙarin ɗora fuskoki akan irin labaransa da Bukar yake bata. Tana so ta ga ko za ta gane sa dan zaman da ta yi a gida, amma sai ta kasa. Hamma ya dawo dada, amma Hamma shi da ko ya zo ko bai zo ba, baka raba bakin shi da ambatan shi. Baka da wani hamman da ya wuce ni, idan zaka kira wanda hamman ka ni ne Bukar. Julde ta faɗa da yaji yana bata labarin hamman shi, kamar bashi da wani madubi na duba da ya wuce wannan hamma. Dan Julde ya bata dariya, ta ɗauka Saratu kawai take kishi irin na datti. Dan ko kaya bata so a yi mata iri ɗaya da kowa. Cikin wannan kowan har da yalwa kuwa. Komai na ta fi son shi ita kaɗai. Julde bai damu ba, ba za ka ga kishin shi ya nuna ba, sai idan ka so ka nuna kamar ka fi son wani akan shi. Baya so sam, shi yasa take ƙoƙarin danne yadda take ƙaunar Bukar, dan ba ta son wannan kishin da Julde ya gifta tsakanin su. Bukar din ma a gaban Julde sai dai na bata labarin hamman shi. Da biki ji karatun da Hamma yake yi ba, kamar ya san mun wani sashi na kwakwalwar shi. Ainihin yadda yake wa magana hamman shi ne ta san irin girman ƙaunar da take tsakanin su. Duk da Bukar ne, kowa ma so yake, kowa ma nuna wa ƙauna yake, amma ƙaunar da yake wa hamman nan nashi daban take. Kuma da alama yana daga cikin manyan yaran Babuga da yakan tura neman karatu gari gari. Cikin wanda zamanta bai tsawaita a gidan balle ta san su. Hamma amfa ya haddace 60. Rubutawa yake yi yanzu. Bukar ya karasa magana da yanayin nan mai cike da alfahari. Duk wannan ƙauna bata dame ta ba. A hankali ma sai ta buɗe ido ta ji tana taya Bukar san ƴan uwan nashi, san hamman nan nashi. Da ta sani, inda ta san wannan ƙauna za ta kawo su inda suke yanzu, da ta yi komai a ƙarƙashin ikon da ta yanke wannan ƙaunar. Ina so zan bi Hamma Maiduguri inda yake karatu wannan karan dada. Ina burin yin karatu mai zurfi kamar nashi.
Maganganun Bukar suka riƙe ta irin duka na ruwan saman da baka ga haɗuwa hadarin shi ba, baka je yafi ba, ƙarfin ruwan da ya dira maka kawai ka ji. Ke na fara gayawa. Bukar ya dora kamar hakan ya isa ya daidaita jirkitar da ya ma duniyar ta baki ɗaya. Idan shawara ta kake nema, bana so ka je. Idan ra'ayina kake son ji, babu inda nake so ka je. Idan kuma gaya min kake saboda ban isa ba, Bukar, ka yi abin da kake so. Ta ce tana miƙewa ta ban masa wajen. Ta ɗauka zai haƙura, har ƙasan zuciyarta ta ɗauka zai haƙura saboda Bukar na da gudun ɓacin rai. Na tafiya da na kowa. Amma ƙaddarar da take fusgashi sai ta rinjayi komai. Da ya garga Hammadi har Abu sun kasa shawo masa kanta, sai ya nufi Baba. Baba da ya bata umarni a maimakon ya taushe ta. Me yasa zaki hana shi tafiya tunda yana so? Namiji ne, idan karatu bai sa ya nesa da gida ba, wata neman na kanshi zai iya nesanta shi da gida. Ki gode ma Allah da ya baki yaro mai hankali irin Bukar. Ke in ba rashin hankali ba, ai abin murna ne a ce ya dawo da 60 akan shi. Hawaye take da tun daga ranar har zuwa yau take jin sun kasa tsagaita mata. Banda nisan Maiduguri da Marake, babu abin da take hangowa. Yanda da suke labarta mata ƙaurin sunan da yankin yayi a wajen ilimin addini mai inganci, kunnuwanta ba sa ƙarasawa da zancen zuwa zuciyarta. Shi ma Bukar ɗin da ya ce, idan na tafi ba sai na gama zan dawo ba dada, irin yadda Hamma yake yi zan dinga yi nima. Duk bayan wasu watanni zan zo gida in yi sati kamar yadda yake yi. Jin shi kawai ta yi, nisan da take ji yayi da zuciyarta na ƙara tsayi, yana ƙara barin wani fili da bata san me za ta yi da shi ba. Dan Allah dada, ba na so in tafi zuciyarki bata aminta da zuwan ba. Nan ma babu abin da ta ce masa saboda ƙarya bata taɓa shiga tsakaninsu ba, ba ta so ta fara. Ba za ta ce masa ta aminta ba, ba za ta ce masa za ta yi komai don ya bar tafiyan nan ba. Hankalin da bai ƙara tashi ba sai da ta gan shi da ƙullin kayan shi, da tarkacen da Abu ta haɗa mishi, da duk abin da take tunanin zai buƙata. Ita babu wani abu da ta tanada. Tunanin ma bai zo mata ba saboda tana ta addu'a Allah ya canza mata zuciyar shi da kanshi ya ce ya fasa. Dada, me yasa zai tafi? Dole sai can? Nan babu makaranta? Yalwa ta ƙarasa magana idanuwanta cike tab da hawaye. Shi ka zaɓa ko Bukar, bayan na ce maka ni kaɗai ne hammanka? Murmushi Bukar ɗin yayi yana girgiza mu da kai. Ba shi na zaɓa ba Hamma, karatu na zaɓa. Su duka ba sa so, zuciyarsu ba su aminta da tafiyar ba. Babu yadda za su yi da Bukar ne tun da ya kafe. Suna ji suna gani tafiya basu da kewashi da suka fara tun kafin ya kwana. Yalwa ma Saratu ce ta ja da suka shige gidan Abu saboda kukan da take yi. Jula ko raka Bukar kin yi daga baya, sai da ya bace mishi ya sha kwana sannan ya bi shi da gudu. Ko ya dawo ba gidanta ya shigo ba, sai dai ya shiga gidan Abu ne. Ki haƙuri DJ, ki taushi zuciyarki tunda ya ce duk bayan wasu watanni zai dawo. Yanda Abu ta karasa magana da wani nisantaccen yanayi a muryarta, ya sa DJ dagowa ta kalle ta. Akwai kyallin hawaye a idanuwan Abu da take ta ƙoƙarin dannewa. Bukar ba daga jikinta ya fito ba. Daga farko ma tana son yaran ne saboda ya fito daga jikin DJ, saboda ƙaunar da take wa DJ mai girma ce. Amma da ya dawo hannunta sai ya tabbatar mata ko da DJ ko babu DJ, idan hanya ta haɗa su za ta ƙaunace shi, za ta so shi wata irin soyayya da ba za ta kwatanta ba. Rabon da ta yi baccin kirki ta ranar da Bukar ya zo mata da magana yana son ya bi hamman shi. Amma sai ta danne nata ciwon, ta danne nata zafin zuciya saboda ta tausashi DJ. Adda, DJ ta kira muryarta a karye, kunyar Abu na kama ta. Tun da aka soma magana tafiyar Bukar ta manta cewa a hannun Abu yake, ta ma manta cewa ita ma Abu za ta iya jin ciwon tafiyar Bukar din, ko da bai kai nata ba. Mi masa addu'a kawai, Allah ya tsare shi ya taimake shi. Kai DJ ta daga mata tana sake share hawayen da suka zubo mata. Bari in je gida, yamma na yi in dora tuwo. Kan DJ ta sake dagawa, duk da ta ga hawayen da Abu ta yi saurin daukewa da yatsa. Gara ta je gida ta yi nata kukan ko za ta samu sauƙin ita ma. Rigar da ta cire bayan ta dawo ta ɗauke daga kan gadon tana ƙoƙarin ninke ta, sai ta ji kamar goro a cikin aljihun. Hannu ta sa ta ciro har da dabino ma. Ina ka samu goro da dabino? Ta tambaye shi, tana kallon inda yake zaune yana ƙoƙarin saka zariya a jikin wandon saƙin da ke hannun shi. Lokaci ya koya mata guje mata duk wata magana ta Bukar a tsakaninsu. Saboda hakan baya jan komai sai faɗin da suke shafa kwanaki bai kare ba. Kuma da ce Datti yake shafe kwanaki bai daina ba. Ba ta da ƙarfin biye masa ta kowace fuska. Sai dai ya tabbatar ta gane faɗa ko jayayya da shi babu wata riba. Ko na rana ɗaya bai taɓa nuna mata ya san Bukar ya tafi Maiduguri ba. Bai ma nuna ya kula da bayanan ba. Abin ya yi mata ciwo na ban mamaki. Amma a zamansa yana abubuwa da yawa da suke mata ciwo, abubuwan da ta koyi shanyewa, tunda ko ta yi magana akai ba zai sauya komai ba. Hamadi da kanshi ya saka su Julda a makarantar allo, amma Julda sai ya yi sati 2 bai je ba. Ranar da ya ga sawun bulala kwance a dantsan hannun Yalwa, ya yi tashin hankali da har sai da Hamadi ya biye masa. Sarar ce kake son ka nuna min ban isa da ita ba, sai ka sa ta je makarantar ita. Amma ni dai nawa yaran da na isa da su sun gama zuwa, ba buƙatan banzan da zai kama min yara yana duka saboda karatu. Hamadi ya ƙyale shi, sai dai Sarar ta nuna Muhammadi cewa abin da Datti yake so ita ma shi take so, abin da baya so ita ma ba ta so. Ko Abu ta tirsasa mata tafiya makarantar, sai ta rashin kunya da babu wanda ta cire hula banda Datti, sannan za ta tafi. Idan ta tafi ma ba makarantar take zuwa ba, waje take samu ta zaman ta sai lokacin tashi tukunna. Tsakin da Datti ya ja, ya mai da hankalin Dija kan shi. Hamma ne fa ya ja ni auren nan na wajen yar Modu, lalataccen aure ma irin wannan.
Kallon rashin fahimta Dije ta yi masa. Kaɗa fa ya ɗauka ya ba, yana ba Fulatanin usul. Ya ɗauki yarinya ya haɗa ta da Bahaushe. Allah ya tsine wannan haɗin. Kin ga sanda nake wa ko? Gara in binne ta da in haɗa ta aure da Bahaushe, in yi kuka in haƙura. Wannan karan a tsorace Dije ta kalle shi, maganganun shi na taɓa zuciyarta. Ta san baya son Hausawa, wata irin ƙiyayya yake masa da bata san tushenta ba. Tunda iya sanin ta babu abin da Bahaushe ya yi masa banda bambancin yare. Bai kuma taɓa bata labari ko akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin shi ko wani nashi da Bahaushe da ya sa ya yi musu wannan tsanar ba. Ita ma zuwa yanzu ta tabbata da bata biyo inda ta ba, da bata kama da Fulani ba, da bai yara mata ya ji ta fahimta ba, ya ji ta amsa shi ta ranar farko da ya ganta ba, da ba zai taɓa amincewa da aurenta ba. Yaron da yake magana Dije ta tabbata in dai haihuwa da kuma girman marake ne zai wahala a ce baya jin Fulatanci. Saboda cuɗanya da juna ta sa har Hausawan ciki ma suna yarawa. Duk da kana yi datti yake gane kai ba Fulatani ba ne, yakan ce suna ɓata wasu kalaman wajen furtawa. Ba fa yare ake duba ba a wajen aure datti, kyawun hali ake dubawa. Daga kai yana dubanta, yare zan fara dubawa, ko duk da ba zai auri Bahaushiya ba. Murmushin takeici ta yi, to ai kai ka auri Bahaushiyar, kuma jinin Hausawa na yawo a jikin su Julɗe. Shi ma murmushin yayi, Allah ya tsare su, ɓangaren ki na Fulani ne kawai a tare da 'ya'yana DJ. Bangaren ki na Fulani na aura, da kuma shi kadai nake cuɗanya. Sai ta ji ya bata dariya, dariya ta shigo Julɗe ta katse mata. Dada, hannuna zai ƙone, ki fito ki karɓa, yake faɗi. Dan Salama bata cin abin da yake yawaita yi dan zai shiga waje. Musamman idan yayi daga farko, to a wajen shi ta ɗauke ta yini guda, ko zai shiga ya fita gida sau 10. Ya za a yi karin kunu a langa? Dije ta faɗi tana karɓar kwanan da ya ɗauki mugun zafi daga hannun shi, tana ajiyewa a ƙasa. Bai ko saurare ta bai fice yana komawa inda ya fito. Har ya shiga gidan murza hannun shi yake yi a jikin rigar shi cikin yanayin da ya sa Saratu faɗin. Me yasa ma hannun? Tana ɗaukar ƙosai ta kai bakinta. Ƙonewa ne, ya amsa a taƙaice. Raɗin da tafukan shi suke yana shiga hakkonyen shi. Tashi ta daga inda take zaune tana ƙarasawa inda yake tsaye, ba tare ta ce masa komai ba ta kamo hannun shi guda ɗaya. Tana ware tafin haɗi da saka nata a ciki ta murza masa. Nata hannun yake bi da kallo da kuma yatsunta. Yatsun da suke ɗauke da farata farare kal. Yanayin taushinsu a cikin nashi kamar ba ta taɓa aikin wahala ba tun da take. Sannu muga ɗayan, ta faɗi tana sakin wannan. Tsintakan shi da miƙa mata ɗayan hannun nashi, ta murza masa kamar ɗayan. Tana cikin yini Yalwa da ta je kai masu da ƙosai ta dawo. Me yasa me ka? Ta faɗi tana ƙarasawa ta janye hannun shi daga cikin Nasaratu tana dubawa. Sai dai bata ga komai ba. Ƙone waye, Saratu ta amsa ta. Sosai Yalwa take duba hannun nashi. Ko da bai ƙone ba jar fatar shi ta sa bata ga wani bambanci ba ita. Daga ido tai tana kallon fuskar shi, amma ba ita yake kallo ba, hannunta yake kallo. A zahirance ya fi Nasaratu kyau, ya fi shi komai. Amma bai ji abin da ya ji da nata yake cikin nashi ba. Shi yasa ya zare hannun nashi. So yake ya ƙara riƙe Nasaratu ya ji ko yanayin zai ƙara dawo masa. Ya ga ko zai gane dalilin da suka ji abin da ya ji a karo na farko bayan ya tuna lokuta masu yawa da ya riƙe hannunta. Amma a rajistar ƙwaƙwalwar shi babu wannan yanayin. Babu ɗumin nan da ya ji ya ratsa ta ko ina ta cikin hannun shi akai ko ina a jikin shi. Ya taɓa hannun Yalwa yanzu bai ji ɗumin ba. Hakan na nufin a Nasaratu kawai yake ji kenan. Jiya yana so ya gwada, yana so ya sake jin ɗumin nan, yana kuma so ya san idan a hannun Saratu hakan ya tsaya, ko kuma akwai wasu mata da hannuwan suke da ɗumi kamar nata. Jin idan ya tsaya zai koma inda Saratu take riƙo hannunta, ya sa shi juyawa ya fice daga gida. Sai dai fitar shi ba za ta sake kaddara ba, fitar shi ba za ta sake komai ba, komai da yanzu ne zai fara. Yalwa take kallo idanuwanta a rufe, Saratu take gabanta tana mata kwalliya. Ta ɗiga mata kwallin da ya fara tun daga goshinta zuwa karan hancinta. Da alama ɗigon zai tayi ne har haɓarta cikin kwalliyarsa ta Fulani. Bakinta ma a zane yake da bakin ƙwallon da ya zauna ɗas yana ƙara fito da hasken fatarta, da kamar tana girma yana ƙara fitowa ne. Girman sa ya daina bata mamaki, ba san kai Dija za ta yi ba idan ta ce kaf ƙauyen babu mai kyawun Yalwa. Ko da bata faɗa ba, mutane da yawa sun faɗa. Ita da kanta wasu lokutan gani take yi kamar ba daga jikinta Yalwa ta fito ba. Yanda take yanzu kyawunta kamar an ciro ta daga cikin zane, kallon ta Saratu ta yi. Yawa an gama. Bude idanuwa Yalwa ta tana saka su cikin Nasaratu. Na yi kyau? Ta tambaya tana duba gefenta inda ta aje dan madubin da ta ɗauka ta haska fuskarta. Tana ɗan yin farar da idanuwa cike da san ganin yanayin yadda ƙwallon ya zauna a cikin idanta. Kayan saƙi ne a jikinta farare da suka sha ado, sai sarƙar ta Fulani shaƙi a wuyanta. Ta ɗaura ɗan kwallon da har ya fara soshewa amma sanda take masa ya ƙi bari ta bayar da shi. Abu ce ta bata shi, ta manta ko tun yaushe, amma tana son ɗan kwalin. Zanin ganye ne a jiki da koransa ya fito sosai. Mu je, ta faɗi tana duban Saratu. Ba za ka kira ta mummuna ba, amma idan har tana tare da Yalwa babu yanda za a yi ka gana ta kyawun. Ba ta da hasken fata kamar na su Julɗe, amma kuma ba baƙa bace ba, tana da madaidaicin tsayi. Yanzu da alamun ƴan matanci ya fara nunawa a jikinta, za ka kala cika halittar da take da shi. Ba ta yi sirrin taka irin wanda aka san akasarin Fulani da ita ba, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata, yanayin fuskarta da bakinta da bata cika sauke labban ba, a ɗage suke kusan ko da yaushe. Alamar da ke nuna sauran fushinta da yadda take a shirye ta mai maka da magana idan har buƙatar hakan ta taso. Wai dada, babu abin da za a siyo miki? Yalwa ta sake tambaya a karo na ba adadi tana miƙewa. Babu fa. Kuma yawo ne zai kai ku ba don akwai abin da za ku siya ba.
Kafin Yalwa ta amsa, Saratu da ta juya idanuwan da ta karɓe zancen. Ita fa kasuwa baka sanin kana buƙatar wani abu sai ka shiga. Numfasawa da daddai bata ce komai ba. Lokuta da yawa bata cewa kuma indai har zancen ya zama na tsakaninta da Saratu ne. Tana da haƙuri amma ba ta san raini. Tun kafin Saratu ta girman da za a daina amfani da yarinta ana ma rashin kunyar ta uzuri, bata cika son yarinyar ba. Zuciyarta ta kasa nutsuwa da ita. Sai halayenta suka haɗu suna ƙara sakawa ta fita harkarta in ba ta kama dole ba. Ko abu da yawa rashin kunya kawai da kai take yi. Tunda idan ta shiga ma babu wani abu da hakan zai haifar. Sai ma faɗan da Datta zai rufe ta da shi idan ya ji. Akan Saratu sai ya manta wace ce Abu. Sai ya manta yadda a ko ina ya kamata a ce ya kasance cikin mutanen da za su iya ba da shi da halayen Abu. Sai ya manta cewa ko Saratu bata fito daga cikin Abu ba, ko ba ita take riƙe ta ba, ya kamata a ce ta fi ƙarfin Saratu ta kalle ta, ta mayar mata da magana. Ko dan dattako da kamalar da suke shimfiɗa a fuskar Abu. Rashin kunya Saratu irin ta Abu ce, babu wanda ya wuce ta a wajensu, muddin tunaninsu ya ba su cewa an bi ta kansu ne. Da farko Dije ta ɗauka Abu kaɗai take yi wa, sai a hankali ta kula da har Hammadi ma bai wuce ta mayar masa da magana ba. Bai fita haɗiyar tana surutai ƙasa-ƙasa idan ya yi mata faɗa akan wani abu ba. Allah ya shirye ki Saratu, Allah ya shirye ki. Yakan faɗi cike da wani irin yanayi a muryar shi. Komai banda fatan shirya babu abin da zaka iya bin Saratu da shi, sai kuma ido, kamar yadda ta bi su da shi daga ita har Yalwa, har suka fice daga cikin gidan hannuwansu cikin na juna. Bambancin shekarunsu bai rage shakuwar da take tsakaninsu ba. Duk da kowa ya san kawai da kan Yalwa na daga cikin abin da ya saka ba a yawan jin kansu. Suna kure kwana gidan suna hango Julɗe, zuciyar Saratu ta doka a cikin kirjinta. Dokawa da ganin shi kawai kan sa hakan ta faru. Tun kafin ya ƙara yake masa murmushi, ko da ce yake yi wa Yalwa murmushi. Farin wando ne a jikin shi da rigar saƙi, ya tara suma a tsakiyar kanshi, ya yi kitso daidai a kowane gefe na kanshi, da ya saka sauran suma a tsakiya. Sai sarƙa ta wuri da take ɗaure a wuyan shi. Banda ƙwallon da yake idanuwan shi babu zanen komai. Kai ba bararra ba ne ba. Datti ya ce masa ranar farko da ya kitso. Kujera ya ja ya zaunar da shi, ya sa almakashi na saita masa sumar da ya tara daga gaba ta sauran cika. Ba kamar sumar Bukar da take lubba, tashi a cunkushe take, kuma ya fi son ta a hakan. Idan ya kalli sa'annin shi a maraki, ya kalli fuskokinsu, ya ga tsagon Fulani reras, sai ya ƙara gode wa Datti da bai musu wannan zanen a fuska ba. Da ya taɓa tambaya haka ya ce masa, da muna da tsagi na gado da na gan shi a fuskar babana ko ta innata, da kuma an yi mana ka gani a fuskata. Fulanin yankin da muka fito daga shi sukan yi adansu ne da kaloli daban-daban a fuska a maimakon tsagar. Idan kana so sai in koya maka. Dariya kawai yayi, baya son komai banda kwalli a fuskar shi. Wani lokacin Yalwa da ita take masa kitson kan saka masa wuri guda biyu ko huɗu a jikin kowane kitso. Ba shi da zuciya da zai hana ta. Hamma am, Yalwa ta kira shi tana faɗaɗa murmushinta. Tana kallon shi kamar duka duniya ba ta da wanda ya fi mata shi. Shi ma murmushin yake mata, tilak an washi da zai iya komai domin ta. Ina zaki je? Ya tambaya kamar bai ga Sarar tare da ita ba. Abin da ya mata ciwo har ƙasa ranta. Da za ta iya da ta dinga share shi a irin yadda yake share ta. Da ta yi watsi da lamarin shi kamar yadda yake yi da nata. Da ta gan shi ta ƙi ganin shi, da ta ji shi ta ƙi jin shi, amma ta kasa. Idan ta gan shi babu abin da take so irin ya kula ta. Idan bai kula ta ba za ta kula shi ko da ba zai amsa ta ba. Ta taso tana jin labarin soyayyar da ke tsakanin Hammadi da Abu. Da ta fara hankali fahimta wannan soyayyar da ba ta ɓoyuwa ga kowa. Sai ta ji tana son kwatankwacin ta tare da Julɗe. Tana hankali tana ƙara rage abubuwa da yawa da suke kawo masa rashin jituwa tsakaninsu. Sai dai yana nuna mata kamar lokaci ya ƙure. Yanzu fiye da lokutan baya yana tsaye a gabanta, kamar yadda sai ta dinga jin tamkar idan ta kai hannunta za ta iya dangwalo nisan da yake tsakaninsu. Nisan da kan sa ta farkawa cikin dare ta kasa komawa bacci. Yadda da za ta yi tunanin aure, tunanin kwana da tashi a gida ɗaya da wannan miji, hoton Julɗe ne a wannan tunanin. Hoton da girman shi hana mata ganin duk wani matashi da ke ƙauyen, wanda suke son samun dama a wajenta, da wanda ma ba ta gabansu. Wani zare ta hango a gefen wuyan Julɗe da bata san lokacin da ta miƙa hannunta da nufin cire masa ba. Da gefen idon shi ya ganta, ya saurin riƙe hannunta yana sokewa haɗi da kallonta. Wani irin kallo da ya sa tsigar jikinta miƙewa, tana jin kamar an bige mata gwiwoyinta saboda sanyin da suka yi. Ya sha kallonta, ba za ta iya irga adadin lokutan da idanuwan suka sarƙe cikin na juna ba. Amma bai taɓa mata kallon da yake mata ba yanzu. Numfashi ya ja ya mayar a hankali yana sakin hannunta. Yanayin da sakin hannun nata shine ƙarshen abin da yake sanyi. Me yasa za ta yi ƙoƙarin taɓa shi? Ko dan bata san yadda yake kokawa da kanshi a duk rana ba yanzu, na ganin bata shiga cikin jerin matan da yake taɓawa ba. Saboda ita ce, saboda taɓa ta zai daidai da tonuwar sirrin da ya shekaru 4 yana binnewa yanzu, sirrin da babu wanda ya sani. Ba fa za ka mota iko ba Julɗe, ba za ka yi wannan nisan ba. Duk da ya faɗi cike da yanayin da ya san ba shi da wajen musu. Yanzu ana kai masa amfanin gona da dabbobi har garin Kano. Nacin da ya dinga yi sai da suka haɗu shi da Hammadi sannan suka shawo kan Datti, ya bar shi ya fara bin motar Kano din. Amma ba ko da yaushe ba, saboda in sun je din ana yin har sati ɗaya ba a dawo ba. Su kuma duk bayan watanni 2 ake kai musu kayan Kano. A garin Kano, iyakacin su Mil 9 da Dawanau. Zuwan shi na biyu ne ya shiga gari yawo, shi da wani yaron babban mota da suka haɗa nan Mil 9 da ake kira Dan Juma. Ya ce ma Julɗe shi ɗan asalin Zamfara ne, wani ƙauye da Julɗe ba zai tuna sunan shi ba. Almajiranci aka turo shi ƙauyen Badime. Faɗi tashi ya saka shi fara neman na kanshi har ya soma bin motocin da ke zuwa kudu. A Haka ya zama yaron mota da suke ɗaukar kayan masarufi daga nan Miltar zuwa Legas da sauran jihohin kudu. Cikin irin wannan hirarrakin da suke ba Julɗa mamaki, har ya fara bashi labarin ƙauyen Tafa da yadda sukan yada zango a nan idan sun je Legas ko garin Lokoja. A nan ji labaran da tunanin shi bai taɓa kai shi ba, tare da Ɗanjuma suka soma shiga sabon gari. Ɗanjuma ya riƙe hannun shi ya haɗa da na Ladi a cikin sabon gari. Ladi da yake tunanin zai wahala idan bata girma da shi ba. Sai dai tarin shekarar nan ta ajiye a gefe, ta buɗe masa ido da wata irin rayuwa da ta amsa masa tarin tambayoyin da suka daɗe suna masa yawo a kai. Suna kuma buɗe masa wani shafin guda na sababbin tambayoyin da ya ƙosa da ya san amsarsa a lokacin. Duka mutane kamar Ladi suke ko suna da bambanci? Da duk komawar da zai Kano da yadda yake samun amsar tambayoyin shi, sai dai kalubalen na tare da yadda yake son da ta bar shi ba masu zuwa Iko. Saboda ya leƙa ya ga rayuwa a can take, idanun shi su gane masa labaran da Ɗanjuma yake bashi. A cikin Marake kawai akwai mutane mabambanta kamar yadda suke gudanar da rayuwarsu. Amma idan ka duba akwai kamanceceniya saboda duka ƙauyen nasu da mutanen ciki baya jin sun kai yawan al'ummar da ya gani a sabon gari. Idan kana waje ɗaya babu abin da zaka gani. Tarin da ya shiga mota suka hau titi, zuciyar shi take gaya masa an haife shi a Marake, ya girma a Marake, amma da homa a cikin Marake ba nashi ba ne ba. Saboda idan da ya bar ƙauyen babu wani abu da yake kewa banda ƴan uwan shi da iyayen shi. Idan zai ɗauke su ban Marake, yana da yaƙinin ko na rana ɗaya ba zai taɓa kewa komai da ya danganci Marake ba. Sai dai yanzu ma ba zuwa Iko ba ne babban ƙalubalen shi, inda zai yi da sabuwar rayuwar da ya koya, inda yake tashi da safe ya ji babu abin da yake so da ya wuce ya rabu mace. Macen da ta fi kusanci da shi ita ce Saratu. Duk idan ya ganta sai ya ji kamar tana ƙara hura masa wutar da take ci ne a cikin jikin shi. Shi yasa ya rage shiga gidansu, amma idan shi bai shiga ba, ita tana shigowa nasa gidan. Yana ganin giccinta, ko bai mata magana ba za ta yi masa ita. Muryarta na fitowa a hankali kamar a tsorace take, saboda ba ta da tabbacin zai amsa ta ko ba zai amsa ta ba. Julɗi takan kira wasu lokutan. Dan tun lokacin yarinta ya sha bige mata baki akan ta kira sunan shiga tsawo, kamar shi ɗinsa anta ne. Rashin kunya da san ganin ta kular da shi ne yasa ta ci gaba har ta fara sabawa. Kafin ta ce masa Hamma ana ɗaukar lokaci, idan ta kira sunan shi da wannan murya sai ya ji tana son ta maimaita. Yana so ya ji ta ƙara maimaitawa, kamar yadda yake jin mata da yawa sun maimaita a lokuta mabambanta, ainihi iri ɗaya amma cikin muryoyi daban-daban. Hamma, muryar Yalwa ta kutsa cikin kunnen shi. Ku je abinku, kar ku daɗe amma. Kai ta ɗaga masa tana riƙo hannun Saratu da ta ɗago ido ta kalli Julɗe, sai dai kamar launin idanuwan shi sun canza. Kamar akwai wani abu a cikinsu da ya girma fahimtar ta. Yalwa da take janta ta bi suna nufa hanyar kasuwar, har lokacin tana jin jikinta a sanyaye. Hirar da Yalwa take janta da ita ne ta sa har ta ɗan warware suka ƙarasa kasuwar da ake hada-hada. Da yake sanyi ya fara zuwa ga sabuwar goruba nan da magariya kamar ba a so. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ɗinku na.